Na'am.
Assalamu alaikum, Mr. Commissioner, Malam Mustapha, na gajiya.
Lafiya ƙalau, I'm not commissioner but I'm chairman.
The chairman of the Sharia wato Commission, Bauchi State.
Bauchi State Sharia Commission.
Na'am. Masha Allah, Malam Mustapha Baba Ilala.
Kana lafiya?
Alhamdulillah, ya iyali kuma ya kishirwa, ya azumi?
Mun gode Allah, alhamdulillah, muna godiya ma Allah.
Mr. Chairman, sunana Fuad Umar daga can America, Qibla FM. Muna da wani saƙon da muka ji da da yi zama na mukabala tsakanin wasu maluma, ko mu ce na tattaunawa da Malam wato Idris Abdulaziz. An sa rana yau April 8, 2023 za a yi zaman, amma an waye gari kuma duniya an ji shuru, ba yi zaman ba. To al'umman manzo Allah suna neman bayani me ya hana wannan zaman.
Ok. So alhamdulillah, mun yi bayani, ana hira da kafafen yada labarai da dama, kuma wasu sun zo ta yanar gizo ma. Mun ba da sanarwa tun jiya kafin ma yau din cewa mun ɗage wannan zama din, amma za mu sake ba da wata rana daban wadda za a yi da yardan Allah ta'ala. So abin da ya jawo kuma muka ɗage din, komai idan mutum zai, in dai ba kai kaɗai za ka yi ba, ko da mutum kai kaɗai ne za ka yi abu, da ka buƙaci ka shirya ka tsara. To wannan kasantuwan akwai abubuwan da muke son tabbatar da cewa sun tabbatu sun samu, shi yasa sai muka ga ya dace mu ɗaga ɗin, ko muka sanar masa shi ma akan da mu sake sa wani lokaci da rana daban.
Na'am. Mr. Chairman, akwai wanda suka ce wai Malam Abdulaziz Idris Dutsen Tanshi ya yi niyyar zai zo zama.
Idris Abdulaziz.
Eh, Idris Abdulaziz, wai ya yi niyyar zai zo taron nan yau, sai wasu da aka ce sun gamu da shi, wai suka gudu, suka ki zuwa. Wannan menene gaskiya wannan magana? Kamar wani ɓangare sun gudu.
To, mu dai abin da muka sani, mun kai masa takarda, jami'an sun kai masa takardar gayyatar zama, kuma nan take ya karɓi takarda, ya amsa zai zo, kuma aka ba shi da kwafi, mana acknowledgement kenan, ya signing ya karɓi takarda, kuma ya amsa zai zo, kuma ta social media ma ya furta cewa lallai zai zo. Batun wasu sun ce kar ya zo, to wannan ni bana da masaniyan cewa wasu sun ce kar ya zo ko kuma wani abu mai kama da haka. Wannan lamu dai wannan maganan bai zo mana ba.
Beautiful. Mr. Wato chairman, ga wani abu kuma da muke ji wasu na cewa kaman wai Malam Idris nan wato yana da inside connection with wannan Sharia Commission nan, wanda ya bar wasu suna gan kamar in ya ka zo zaman ma, nothing will come out of wannan zaman nan, domin za a zo a yi zamanin ji wasu zaman kara azumi ne, a zo a ci dabino a sha ruwa. Me za ka fahimtar da mutanen na yanda wato wannan commission yake operate?
To, Bauchi State Sharia Commission hukuma ce da aka samar da ita domin kula da harkokin addinin Musulunci. Ta faɗakar da mutane da za su kyautata addininsu, ta faɗakar da mutane da za su kiyaye dokokin Allah kada su keta ta, ta daidaita ta sulhunta tsakanin al'umma. Hukuma ce wacce take neutral, bi ma'ana hukuma ce wacce take ba ta taking side, ta ɗauki wasu su ne 'yan lelanta da su kaɗai take yi, su ne kaɗai ta yadda da addininsu. Hukuma ce wadda ba ta yi haka, in ta haka kuma wannan cin amanar addini ne, cin amanar al'umma ne, ba mu yin haka. Kowane musulmi ɗan jihar Bauchi, har ma wanda ba musulmi ba, ana masa adalci, ba ma taking side. So don haka batun cewa in za a zo a yi zaman shan shayi ko zaman cin dabino da sauransu, mu abin da muka sani ai wata jumla ce ya faɗa, bana wani sentence ne wanda ya yi bayani daga cikin bayanansa na ƙoƙarin faɗakar da mutane akan yadda za su kiyaye tauhidinsu. Sai zama da wannan jumlan ya ɗauki hankalin jama'a, ana ta an ɗan koka akan cewa wannan jumlan bai kamata ya faɗe ta ba tunda ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Shi yasa to sai aka shirya wannan zama ɗin domin ya zo ya yi bayani al'umma, ko dai ya yi bayani ya gamsar da mutane shi fa ga manufansa, ko kuma dai cikin bayaninsa in an mayar masa da amsa ya fahimci lallai akwai kuskure a ciki domin ya gyara. Shi kenan manufan zaman, ba zama ce don cin fuska ko cin mutunci ko don kura ba.
Na'am. Brilliant. Shi yasa in other words, wannan commission bayan an kare zaman, Kuna ba da wani recommendation ne to the state government ko wasu authority in the event kun same shi ya yi wani kuskure ko ya ki janyewa wani fahimtar shi? Menene option da wannan commission take da shi?
To, ka san akwai laifi, akwai kuskure. Idan aka samu malami da kuskure, haka an kar da shi da kuskure sai da ya karɓa. To, Ubangiji ma da ya halice mu, ai in an yi masa kuskure yakan yafe. Annabi ya faɗa mana: "Inna Allah tajawaza li an ummati al khata wan nisyan wa sukuru alai." Allah ya yafe wa al'umma ta abin da suke bisa kuskure ko abin da suke bisa mantuwa ko abin da aka tilasta su a kai. So don haka idan ya zo ya fahimci kuskuren sa, ya gamsu lalle ya yi kuskure cikin wannan, wani abu ne wanda shike Allah mai yafiya ne, Ubangiji mu yana yafe mana ainihin kurakurai. Akwai bambanci tsakanin laifi da kuskure. So don haka tattaunawan shine zai fito da matsayin abin da za a fuskanta nan gaba. Iyakaci mu ba mu ne masu yanke hukunci ba. Hukumar mu ba ma yanke hukunci tunda ba kotu ba ce. Mu masu sulhuntawa ne da kawo gyara a tsakanin al'umma da kawo gyara wa addinin mutane. Wannan shi na mu ba ma yanke hukunci. Da haka ba zai a ce za mu iya cewa ga hukuncin da zai biyo baya ba, tun da kai cewa akwai bambanci tsakanin laifi da kuskure. Laifi ba mu muke yin hukunci akan laifi ba. Na'am.
Shi yasa in na fahimce ka, wannan yana look kamar ya yi kuskure ne, amma ba laifi ba ne. Na understand.
Na'am.
In na fahimce ka, kana gan kamar
Ai wannan ai idan na faɗi mu laifi ko kuskure, na riga ma na yanke hukunci kenan akan tattaunawa da za a yi. Ai sai an zo an tattaunawa da shi, tunda ba da ni za a tattaunawa ba, mu dai organizers ne. Tattaunawa wanda zai yi da malamai ne, malamai masana gogaggu gwargwadon hali, su ne za su tabbatar cewa wannan kalman laifi ne ko wannan kalman kuskure ne. Ba ni ne zan faɗi wannan ba, ba mu yanke wannan hukuncin ba.
Na'am. Ga final tambaya na kuma, wato Mr. Chairman Malam Mustapha Baba Ilala. Wato shine wannan commission na Sharia Bauchi State Nigeria. Mutanen bangarori addinin Musulunci, akwai kowane mutum from all the other sects nan cikin wannan commission, ko dai a'a, ɓangare ɗaya ne? Do akwai waɗanda suke cewa kaman wai wannan commission, irin fahimtar Malam Idris, wai waɗanda suke da irin wannan fahimtar suke dominate wannan commission da. Me za ka ga muna yanda make-up wannan commission yake domin mutane su fidda wannan shakku? Na'am.
To, kamar yadda na faɗa ne, Shari'a Commission hukuma ce, hukuma kuma dole ne ta zo mai adalci ma kowa. Hukuma ce kwarshewa da ta ƙunshi mutane iri-iri, amma yana da kusa abin da nake yabawa. Duk da muna da mutane da suka fito daga different sect, wato daga ɓangarorin al'umma musulmai daban-daban, wannan bai sa gidan in mutum ya zo da saɓanin aƙida irin na wasu a masa rashin adalci ba. Akwai ɓangarori daban-daban, akwai waɗanda suke ma'aikata ne na wannan gida ɗin. Ai na buga maka misali, hatta wanda ba musulmi ba ma yakan zo gidan a masa adalci. Idan a tsarin dokan da ya samar da gida ɗin shine Shari'a Commission, wanda ba musulmi ba in ya zaɓi ya kawo ƙara gidan a bi masa hakkinsa a wajen wani musulmi, mukan karɓi kukansa domin masa kadi. Amma wanda yake musulmi ba zai kawo kukan wanda ba musulmi ba gidan na kuma, sai da je magistrate court. Amma in wanda ba musulmi ba ya zaɓi shi ya yarda a masa kadi a Shari'a Commission, in yanzu za mu saurare shi, mu masa kadinsa a wajen ɗan uwansa, a wajen musulmi, tunda musulmi ba daidai ba ne ya ba daidai ba, ko ya ci haƙƙi ko ya zalunci. In wanda ba musulmi zaɓi haka zai iya zuwa, kuma muna irin waɗannan cases ɗin da yawa. To, idan dai har wanda ma ba musulmi ba muka masa adalci, muka bi masa kadi, to ya kuma kake zato tattare da wanda shike ɗan uwan mu ne musulmi, wanda muke fuskantar alƙibla guda, mai sallah, muke salloli adadi adadi guda? Wannan wani abu ne wanda alhamdulillah ya dai da tsawon lokaci a gidan an santa da haka, ma'ana wannan hukuma an santa da haka. Kamar yadda na ce maka, akwai mutane suka daga different state, amma ana zaune tare, ba za ka taɓa jin ana hayaniya ba. Kuma ina faɗan wannan maganan, ma'aikatan gidan sun san abin da nake faɗa haka yake. Waɗanda suke yawan mu'amala da gidan sun san haka abin yake. Akwai mutane na nanata daga different sects na al'ummar musulmai, amma kuma ana zaune lafiya.
Ana sallah tare, ana bin sallan juna, kuma in hidiman juna ta so tare ake yi.
Beautiful. Wato ina ce as of this moment, Mr. Chairman will be san date ɗin da za su saka ba, amma sun saka wani date. Kuma na ce zaman reschedule.
Ba mu bayyana ba mu sa date ba tukuna.
Ba ku bayyana Na'am, amma in kuka dubi shawara.
Amma muna fata is very soon.
Very soon, very soon.
Muna fata is very soon.
Brilliant. Al'umma manzo Allah duk duniya suna hope wannan dialogue nan domin a fahimci juna, a fahimci wannan karatu kuma shi ne Na'am, shi na abin da ke ciki.
Allah sarki.
Muna maka godiya ƙwarai, Mr. Chairman, da ka samu lokaci ka zo ka muna wannan bayani.
Madalla, to ni ma na gode.
Muna fata a huta sannu, Allah ba da lada. Assalamu alaikum.
To madalla, to ni ma na gode, Allah ya taimake mu.
Amin. Beautiful. Jama'a on Cable FM, kun ji wannan bawan Allah shine commissioner, shi mu ce shine chairman na wato commission, Sharia Commission, Bauchi State, Nigeria. Shi ya magana da mun nan, Malam Mustapha Baba Ilala, ya warware maganan duka, ya ce ba wani kulle-kulle, ba wani dealing da aka yi, su ne suka doki wannan shawara a cewa a daga wannan zaman da za a yi na tattaunawa yau tsakanin Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da wasu maluma, wai su suka take wannan decision as a commission, amma ba da jima ba sun set another date, ranar da za su zo su yi wannan zaman nan, amma as of now ba su sa wannan ranar ba tukuna. Kai kuma da ka ji wannan tattaunawar da muka yi da shi, in kana da wani comment ne, ka bar shi right here a wato Cable FM, mun zo mu karanta, mu duba abin da ke ciki. Kuma in aka sa wannan date ɗin kuma, mun sanar da wato al'umma manzo Allah right here on Cable FM. Until the next one, ina ce dukan ku have a good day, ina ce muku salam.